Karatun zamani na boko a garin Rano a zamanin Sarkin Rano Abubakar Ila da ake wa laƙabi da Atiku, wanda kuma duniyar Bahaushe ta fi saninsa da Sarkin Rano Garba Autan Bawo, wanda aka naɗa shi Sarkin Rano a shekara ta 1938 kuma ya rasu cikin 1982. Ya zuwa yanzu, ya matsayin karatun boko yake ga al'ummar garin? Alhaji Sani Haruna Rano, babban sakataren masarautar Rano kuma tsohon ma'aikacin gwamnati, shi ya bayyana mana yadda waɗannan abubuwa suka kasance zuwa wannan lokaci.
Karatun boko, kamar da kowa ya riga ya sani, tun zamanin Turawa da suka shigo mana, wani kafin wannan zamanin daman kowa ya samu da karatun Muhammadiyya. Tun ana yi har kuma muka zo da mu ajami aka fi sani da shauransu. To da zamanin da Turawa suka zo mana da wannan karatu, sai zamanto cewa mu ma Rano mun shiga cikin wannan garaɓasar da Turawa suka kawo. Tun da can makarantar da aka fara buɗewa ita ce ta Kibiya. A wannan lokacin shi Sarkin Rano Garba Autan Bawo yana Kibiya, ita aka fara buɗewa. Kafin kuma a zo a buɗe Rano, a zo a buɗe Kumurya, da tana ƙarƙashin Rano nan, a buɗe Bunkure, a zo a buɗe Rarin. To tafiya ta yi tafiya, tuna komai na zamani kamar yadda kake faɗi, zamani ne wanda yake kullum revolving ake, juyawa ake. Sai zamanto lokacin da aka yi UPE, ya zamanto cewa a da duk gaba ba mu da makarantunmu na ƙasar Rano District ba su guda biyar ko shida ba. To yau gashi Allah da ikonsa, kowanne garin dagaci yana da firamare, yana da sakandare. Saboda kaga ai ilimi ya bunƙasa. Ina jin mun fara karatu a nan ƙwaryar Rano a 1954, wanda suka zo daga aka dawo aka fara kafa rumfar zana a gidan ita mai babban ɗaki, shine babar Sarkin Rano Garba Autan Bawo. A ƙofar gidanta aka fara kafa zana, aka fara ɗaukan 'yan makaranta.